Jam'iyyar APC reshen jihar Rivers ta yi fatali da yunƙurin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da majalisar dokokin jihar ke shirin yi. Cikin wata sanarwa da jam'iyyar APC ta fitar, ta ce duk da cewa tana girmama cin gashin kan majalisar dokoki, amma ba za ta amince da yunƙurin tsige gwamnan ba. A ranar Alhamis ne majalisar dokokin jihar da ke kudu maso kudancin Najeriya ta ƙaddamar da yunƙurin na sake tsige gwamnan da mataimakiyarsa Ngozi Odu, saboda zarginsu da laifukan da suka saba ƙa'idar aiki. Jam'iyyar APC da ke mulkin jihar ta bayyana shirin da yunƙurin tayar da hargitsi a jihar. APC ta kuma yi kira ga mambobin majalisar dokokin jihar su kaucewa duk wani yunƙuri da zai jefa jihar cikin rikicin siyasa. A watan da ya gabata ne dai gwamna Fubara ya koma APC bayan ficewarsa daga PDP tun bayan zaɓen shekarar 2023. Jihar mai arzikin man fetur ta faɗa rikicin siyasa sakamakon saɓanin da gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya samu da ministan Abuja, wanda shine tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike. Rikicin ya ci gaba da ƙamari, lamarin da ya kai ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar tare da dakatar da gwamna Fubara har na tsawon wata 6 a shekarar da ta gabata.